Ina jira da aka kashe wake da suna Ayatullahi Ali Al-Khamenei, Allah ƙara masa rahama. Wanda daga cikin bayan Allah sai ya min text da ke wayana, ba zai same ni kai tsaye ba, sai ya min text: "Malam, ka ji tsoron Allah, mutanen nan fa arna ne, suna zagin sahabbai." Na sake dubawa ta WhatsApp, sai na ga ya turo min abubuwa daban-daban na wasu malamai wanda suke maganganu a rikice. Kaga mutum yana magana kamar ya sha kunun giya. Kana musulmi kana magana kamar baka san hayyacin da kake ciki ba. Ana magana dan Allah tsakanin Bayahudi mai kashe musulmi da jarirai da tsakanin wanda yake musulmi mai jin izzan musulunci a ransa, kana haɗawa, kana haɗa kunu da giya a waje ɗaya. To abin sai ban dariya. Shi ko wannan mai wannan maganan fa yana zagin iyayen Annabi, har ya ce: "Malam, gaskiya a faɗa mutane gaskiya, wallahi duk wanda ya zagi sai tuna Aisha matan Annabi, ta zauna da Annabi, ta rayu da Annabi, kuma a ce da shiga aljanna, ai wallahi ba zai yi ba, ko yaya mutu sai ya shiga wuta." Na ce ni da zaka banna zan ɗauki wannan, ni ma zan ce na yarda. Abin da yasa zan ce na yarda, ƙala lambobi zan yi. Lallai wanda ya zagi sai tuna Aisha a matsayinta na matan Annabi Muhammadu yana kan babban haɗari, kuma kowaye shi, ko ɗan wane ne shi, domin kai ka san cewa taɓa shaksiya ce ta Sayyidina Rasulullahi. Amma ina so in ƙara ma, idan dai taɓa Sayyidina Aisha ka yarda imaninka ya kai cewa an taɓa ta bara shiga aljanna ba, ba dan komai ba saboda ta zauna da Annabi a matsayinta na matarsa, yaya mahaifiyar manzon Allah kuma, wanda ita ne ta ɗauko naƙudar manzon Allah? Kai dai ka san cewa manzon Allah yana da mata tara ya bar duniya, ya auri mata 11. In an tara 11n nan kakaf, babu wanda take daidai da ƙimar hannun sai tuna Amina alaihi salam, domin ita ce wanda Allah ya yi wa Annabi umarni ƙarara a nassin Alƙur'ani, yana cewa wato wa Annabi a cikin suratul Isra'i, Allah yana cewa: Wa qada rabbuka Allah ta'budu illa iyya. Allah ya ce: "Wa bil walidaini ihsana." Wannan kuma da Annabi Allah yake yi. Allah yana magana akan yadda za a yi biyayya wa mahaifiyar manzon Allah da mahaifin Annabi Muhammad. To a ina ka manta su? Saka dole mutane suna awu awun nan batun maganar da muke na Iran da shauransu, har wayin da fa ba musulmai ba, Yahudawa masu hankali ma a cikinsu sun tabbatar wannan abin zalunci ne. Ba dan komai ba, shine haɗin gwiwa ne da tarin ƙare dangi ake so a sake yin illa wa musulunci. An yi wannan abin wai tukunna ma wa'innan ƙasan Amerika da ƙasan Yahudawan nan, wai 'yan Shi'a suke yaƙa ne kan Gaddafi ɗan Shi'a ne, Saddam Hussein ɗan Shi'a ne. Nan da ake kashe-kashe a Sudan, 'yan Shi'a ake kashewa. Mu nan Najeriya da ake ta mana kashe-kashe, wanda muna ta zargi zarge-zarge, shin da wai 'yan Shi'a ake kashewa ne ka? Ba yanda za a yi zalunci ya zama gaskiya. Zalunci zalunci ne. Duk yanda kake a matsayinka na musulmi, ko da Kirista ake musu wannan kisa, mu ba za mu goyi baya ba. Mun faɗa tun ranar a ce Kirista ne ake musu wannan kisan, haka kawai a zo a hare ku. Yanzu da aka zo aka je aka hari wannan shugaban ƙasar Venezuela, Maduro ne ko wane ne, da aka je aka hare shi tsakan dare, suka tura mai makamai, aka je aka ɗauko shi har ɗakinsa. 'Yan ƙasansa su ba su ce bai musu ba. 'Yan ƙasansa suna murna da shi, suna alfahari da shi, kuma ƙasansa yake mulka, ba Amurka yake mulka ba. Amma har ɗaki aka je aka ɗauko shi don a nuna maka kawai man ashaddu minna quwwa, waye yake da ƙarfi irin namu. Haka suke faɗi. Ko je ne magana nake cewa in an auna ƙarfi na nukiliya, za a auna su Iran ba su kai 1% nasu ba, sai dai kuma ƙarfin wasu makaman daban, kamar irin da a ce suna da makamin irin ballistic missiles, wanda wannan kuma a yanzu kusan ana maganan a duniya ba wanda ya kai su ƙwarewa akai. Amma duk da haka ƙarfin imani yasa ba su duba wa'innan wani nukiliya guda kaza ba, ruwansu kawai suka ce dole haihata min zilla, ba mu yadda ba haka kawai mu kwanta mu miƙa muku wuyanmu, ku yanka mu, ku kashe mu, ku tozarta mu, ku wulaƙanta mu. Ashe abin da yake nuna maka cewa dole in za ka yi magana ka san me kake faɗi. Ba yanda za a yi kana musulmi, in dai ba zuciyanka yana shan jini ba ne, kai ɗan cultism ne, burin ka kawai kaga kowa ana kashe jariri da yaro, ana dimar hatak fatak, burin ka kenan.
A Gaza ana magana fa jariri, tsakanin jariri da yaro an kashe sama tun 80,000, banda maganar ran mace, ran tsofi, ran matasa. Kuma kisan nan har yau ana yi. Wannan ɗan fitinan da Isra'ila ta shiga shine yasa suka samu zaman lafiya. Dan wannan fitinan da suka shiga, dan wannan fitinan da suka shiga, don su fitinar da suke saka al'umma ai ya wuce haka. Ana magana a yau duk wata prison ɗin duniya ba ta kai irin prison ɗin Gaza ba. Ma'ana ƙasan an maida ta prison, baka da yanci. Kuna cikin gidanku kawai dai ku ji bam ya tashi da ku da yara. Ana kashe yan prison ne? Wa yake harba musu bam? Yaro ɗan ƙanƙani za su gan shi su ɗauki bindiga suna buga mai kayi dan ganganci. Banda irin abin da suke yi na a kama mutum namiji, a kama mace, a yi mai abubuwan da baka tunani a ƙwaƙwalwa na faruwa suna yi. Za a iya kwantar da mutum ya shekara 20 kansa na ƙasa. In an ɗago shi kawai abinci ne za a ɗan ɗiga masa, kuma shi ma marar daɗi, cikar ka mutu. Duk wannan azaban suna yi. Mun karanta shi a Ƙur'ani, mun ji labari. In ka zo ka karanta Suratul Isra'i da ka ji irin munanan ɗabi'unsu. Dama Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna. Amma Allah ya faɗa fa akwai lokaci da in ya zo wannan barnan aikin banza suke yi, Allah zai turo wanda suke jarumai kuma za su yi nasara a kansu. Saka mu wallahi ko Amerika ne ta koma yakan Isra'ila da mun za mu yi murna da abin da take yi. Amerikan kanta ta koma yakan Isra'ila za mu yi murna. Balle kuma a ce ƴan uwanmu musulmi ba su suka yaƙe su ba, kawai suna zaune aka zo aka yaƙe su. A Amerikan yau ana zanga-zanga,